عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓa azumin mu, Allah ya kiyaye mu dukkanin abin ƙi, Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu da addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Karatun jiya, Allah ya tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ƙarshen zalunci, zaluncin da Fir'aunu yake yi wa bayin Allah a Masar da abin da ya kewaya ta. Sun yi haƙuri, sun yi haƙuri. Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mu'jiza. Duk abin da Annabi Musa alaihi salamu zai yi, ya yi wa Fir'aun. Ya roƙi Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Harun, Allah ya ba shi shi. Sun haɗa kai sun kira Fir'aunu zuwa ga Allah da shi da mutanensa. To ƙarshe dai ma Fir'aunin ya nemi ya hallaka Annabi Musa alaihi salam, Allah ya tserar da shi. To ƙarshe ƙarfin mulkin Fir'aun da yadda Banu Isra'ila suke tsoronsa, su a batansu ma ba zai iya mutuwa ba, ba zai iya mutuwa ba sam, saboda mugun azalimi ne. Anya irin wannan azalimi zai ma iya mutuwa tukunna? To lokacin da Allah ya hallaka shi, suka dinga jayayya tsakaninsu, ina Fir'auna? Aka ce ai ya hallaka. Suka ce kai, anya. To don Allah ya tabbatar musu da ƙarshen zalunci, ƙarshen azalimi, da ƙarfinsa da rindinarsa da zara idonsa da mulkinsa na kama karya, ɗan me ya faru? Sai Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika, yau zan tserar da kai Fir'auna da gangar jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama karatu ga wanda zai zo bayanka. Shine Allah ya turo gangar Fir'auna waje a cikin ruwa, ya fito da shi waje. Suka leƙa su ga lallai Fir'auna ne. Ina rai? Babu rai. Ina mulki? Ba mulki. Ina ɗagawa? Babu ita. Ina cewa ana rabbukumul a'la? Yau babu shi. Ashe dama dillan ne numfashin hu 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 yana jiya yana bayarwa, ashe shi ne gangan ne kawai ta banza. To suka yadda cewa lallai Fir'auna ya halaka. To ƙarshen za a zalimi akwai babban hatsari ƙwarai ga wanda talakawa za su dinga yi masa Allah ya isa tun daga wannan lokacin har zuwa ƙarshe. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha sa'ilu kullu ra'in amma star'ahu. Allah zai tambayi duk mai kiwo abinda Allah ya baka kai kiwon nan, Allah sai ya tambaye ka hafiza am bayya'a, ka kiyaye mutuncin wanda aka baka kiwon ko ka tozarta? Ta akwai rigima a nan. Waɗanda suka baka amana, suka yadda gidanka ya fi kowanne kyau, suka yadda masu gadinka su fi nasu, suka yadda rigunanka masu kyau su fi nasu.
Suka yadda irin abincin da kake ci ma ya fi nasu. To su kuma ka kiyaye musu amana, alkawarin da ka ɗauka za ka kiyaye masu mutunci, imani, lafiyarsu, rayuwarsu, kwanciyar hankalinsu, ka ɗauka. Alamar munafiki guda uku ce. Mai mulki ya yi hattara, idan bai sa'a ba wannan hadisin in ya sauka a kansa sai ya gwammace kiɗa da karatu. Idan zai magana ya ƙarya, idan yi alkawari ya saba, in an ba shi amana in yaudara ko ya ci amana. Tun ka tsaya ka kalli siffar masu mulki, ban ce duka ba, waɗansu da dan ba a rasa na Allah, waɗansu daga ciki wannan alamar guda uku duk ta hau kansu. Ga ƙarya tsiya, ga cin amana, ga karya alkawari. Wannan fa za ka tsaya gaban Allah ran da duk waɗanda suka kewaye ka babu su. Daga wajen fitar ranka za ka fara ganewa, daga fitar ranka ta nan ne za ka fara ganewa watakila wanda yake kanka. Ma'aikata asibiti waɗansu da yawa suna gane mutum ba zai rayu ba saboda gogewa. Wani za ka ga yana ta ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, wani yana tasbihi, wani yana istighfari in ya zo mutuwa. To illar da ni da kai ba wanda ya san yaya zai cika. Wannan mun baro Allah, amma akwai kyakkyawan niyya. Kai kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, ka yawaita. Kullum ina maimaitawa, istighfarin nan ba abin wasa ba ne. Kullum annabi cewa yana istighfari sau 70, a wata ruwaya sau 100 kullum. Ba fa ya saban Allah, masumi ne, Allah ya kare shi, ya kiyaye shi. To yaya mu da muke saban kullum? Sannan Auf dan Malik, Allah ya kara masa yadda, a wani hadisi ne Imam Bazzar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in shi'tum, in kun so, an ba tukum anil imarat, zan ba ku labari ga jagoranci, shugabanci, mulki. Suka ce, ya ma'aikin Allah, menene? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shi wannan bawan Allah ya daga murya sai ya ce, wa ma hiya ya Rasulullah? Annabi ya ce, awwaluha malamatun, wa saniha nadamatun, wa salisuha azabu yawmal qiyama. Farko zargi, na biyu da na sani, na uku azaba ranar alƙiyama, sai wanda ya adalci. To in ka tsaya ka kalli wannan, yaya za ka yi? To ba ma wai ka mulki mutane ba, kana gwamna ko shugaban ƙasa ko kana ɗan majalisa na dattawa ko na jiha. Ga hadisin ɗan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku ababen kiwo ne, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku na kiwo. Haƙƙin talakawa za a tambaye ku. Imamun ra'in, jagora mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kansila ne kai, shugaban ƙaramar hukuma ne kai, shugaba ne kai a kamfani, kai aka sa shugaba, za fa a tambaye ka. A'a, shugaban ƙaramar hukuma ne kai, a'a, kai gwamna ne kai, ɗan majalisa ne na jiha, na dattawa, na wakilai, a'a, shugaban ƙasa ne kai ko mataimaki, a'a, an rantsar da kai an baka minista na aikin kaza da kaza da kaza, to Allah ba zai tambaye ka. Kara ga wai an tara mutane an baka Qur'ani ko wani ya karɓi Bible, ko da ke bana magana da mai Bible, ina magana da mai sallah. Allah fa sai ya tambaye ka.
Wa rajulun ra'in fi ahlihi. Matarka ta gida, matarka ta gida da kake aurenta, Allah sai ya tambaye ka haƙƙi tsakaninka da ita. Ka wahal da ita, ka tozarta ta, ka danne mata haƙƙi, ta haƙura ta barka da Allah. Allah sai ya tambaye ka. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Ita ma matarka, ke ma mace matar aure, sai Allah ya tambaye ki, ke ma kin kare haƙƙin mijinki? Yaya yana gari, baya gari, yaya kayansa, yaya dukiyarsa, yaya tarbiyyar 'ya'yansa? Ke ma sai Allah ya tambaye ki. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kai da aka ba amana a suto, supermarket ne mai gidanka ya baka amana, kanti ne mai gidanka ya baka amana, kai dan kwana singa ne mai gidanka ya baka amana, kasuwar da wano, ladin makole, duk ko ina mai gidanka ya baka amana. To Allah sai ya tambaye ka wannan amanar, kana ɗauka ka ci da yaddarsa ko ba yaddarsa, yana sani ko baya sani, kai ma Allah sai ya tambaye ka. Sai Allah ya sha kundum, Allah ya ce wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku Allah sai ya tambaye ku. Allah yana kallon ku kuma sai ya tambaye ku abin da ya baku kiwo. Imam Muslim da Imam Bukhari sun ruwaito wannan hadisi. To yan uwa, yaya za mu yi? Shi zalunci bai taɓa zama ƙarshen alkhairi ga mai yinsa ba. Wallahi kar ka ga an kewaye ka ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagun, kana nishaɗi, kana jin daɗi. A'a, ran da numfashinka na ƙarshe ya fita, kai za ka ga wane ne kai, kai za ka san menene matsayinka. Akwai hadisi kudusi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, na haramta zalunci a kaina. Ni ba zalimi ba ne, ji Allah, ba na kama bawa haka kawai sai da hujja. To Allah fa kenan wanda ya yi ka, ba a tambayarsa me yake yi, shi ya yi ka, duk abin da kake ciki shi ya yi, amma ya ce shi baya zalunci. To hadisi ne, waja'altuhu bainakum muharraman. Allah ya ce kuma na sa zalunci haramun ne a tsakaninku. Kar ka cuce ni, karin cuce ka. Kar ka cuce ni, karin cuce ka. Fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu. Duk zafin wa'azinka, duk inda ka kai da lallashi, duka inda ka kai, kai malami ne, kai wane ne, kai mai zafi ne, kai a'a, Allah ya ce dukkan kubatattu ne, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni ahadikum, ku nemi shiriya, ni ne zan shiryar da ku. Kaga wannan zama da muke na wa'azi, shiryar ba ta hannuna, ba ta hannunka, tana hannun Allah. Ka je wajen likita, ya duba ka, ya rubuta ma magani. Ka je kemis, malamin kemis ya rubuta maka ɗaya safe, ɗaya rana, ɗaya dare, ko in za ka kwanta, ko kullum ɗaya kafin ka ci abinci, ko bayan ka ci abinci. Sannan mai warkarwa kuma Allah. To ku nemi shiriya waje na. Shi yasa in kana sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqima. Ku nemi shiriya a wajena, Allah ya ce zan shirya da ku. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man ad'amtuhu, dukkan kuma yin wata ne, ni ne kawai ne san ciyar da ku, ku nemi ciyarwa a gare ni, Allah ya ce in ciyar da ku. Ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku matsaraita ne. Duk mai son ya samu sutura, Allah ya ce ku roƙe ni sutura in yi muku ta duniya da lahira, ba ma ta tufa ba, har ta lahirar. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhdi'una bil layli wan nahari, kuna sabo safiya da marece ko dare da rana. Wa na gafirin zunuba jami'an, ni kaɗai nake gafara. Kar kowa ya je wajen wani malami, alga ta malam, ai kaza da kaza nake yi, to shine na zo ayi min addu'a Allah ya min gafara. A'a, lokacin da kake saban Allah ya ma sutura, ya rufa ma asiri, ka zo tuba, ka tuba tsakaninka da Allah, ko matarka ma ba a so ta sani. Kamar da in za ka yi alkhairi ka miƙa sadaka da hannun dama, to ka bayar dama, hagun ma ba ta sani ba, ka yi abin cikin sirri. To Allah ya ce ni nake gafarta zunubi, fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi in muku gafara, Allah ya ce zan gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, Allah ya ce ba fa za ku iya cutata ba, me za ku yi ku cutar da ni? Ba kuma za ku iya amfana ta ba. Ku yi ta ibada, ku yi ta ibada, me za ta yi min? Ku yi ta sabo, ku yi ta sabo, me zai min? Law anna awwalakum, da na farkonku da ƙarshenku da aljanunku da mutanenku su haɗu gaba ɗaya, duk fajirai ne, ba wani mutumin kirki, Allah ya ce ba ku rige min komai ba. Ku yi ta sabo, me kuka yi? Da na farkonku da ƙarshenku da aljanunku da mutanenku da kowa ma ku haɗu gaba ɗaya ku yi ta ibada, ba ku ƙara min komai ba. Tekun Bahar Maliya, sai ka ɗau allura, sai ka tsoma allura a cikin teku, sai ka zare, me ka rage a teku? Ta ma san ka yi. To yan uwa, ya kamata mu yi hatara. Kuma da za ku haɗu gaba ɗaya yanzu, duk mu haɗu gaba ɗaya, Allah ka bani, Allah ka bani, kai ma kana Allah ka bani, Allah ka bani, ke ma kina Allah ka bani, kuma kuna Allah ka bani, Allah ku bani. Allah ya ce wallahi zan ba ku duk bukatun ku, abin da yake guri na bai ragu ba, kamar ka sa zare ne a cikin teku ka cire zare, me ka rage a teku? Yan uwa, ya ibadi, Allahu akbar. Wannan kalma ta ƙarshe ita ce mai hatsari. Allah ce ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya amalukum, ayyukanku da kuke yi, kai ka san aikinka, ni na san nawa. Sarki ya san aikinsa, gwamna ya sani, shugaban ƙasa ya sani, minista, ɗan majalisar jiha, na wakilai, majalisar dattawa, da duk mai madafan iko ya san shi mai yake zauna a ɗaki ya lissafa. Suma uwafikum iya, sannan kuma Allah ce zan cika muku abinda kake yi. Allah ya ce ina sane. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi mai raqibun atidu. Da ni da kai yanzu, wannan abin da nake faɗa da kai da kake ji na, akwai mala'ika ɗaya a dama, akwai mala'ika ɗaya a hagu. Wannan yana rubuta lada, wannan yana rubuta laifi. In ka yi lada ya rubuta, in ka yi zunubi ya rubuta, in ka tuba Allah ya ce shafe, Allah ya maka gafara. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayyukan ku fa, ayyukan ku ni ne wanda nake kiyayewa. Wa man wajada khairan falyahmadillah. Allah sarki, Wanda ya mutu a kabari ko alƙiyama ta tsaya, sai ya samu alkhairi, sai ya samu alkhairi. Uban waje da khairan falyahmadillah. Wanda a littafinsa ya samu alkhairi ya gode wa Allah. Banki ka je kana ta siye da siyarwa, wani ga lambar akawun dina, ga lambar akawun dina, da Allah an cinikin nan ba sai na zo ba, a sa a cikin akawun. Kana zuwa banki ko gaisa ka ce dalla ina son ga statement account dina, aka ɗauko kaga nan an ka 10,000, nan an ka 20,000, nan an ka 5,000, nan an ka 20,000, nan an ka 50,000, nan an ka 100,000. Ya za ka ji? Ɗanwa ba za ka ji daɗi ba? Kamar waje da khairan, duk wanda ya samu alkhairi a littafin aikinsa fali hamdillah, ya gode Allah. Kamar waje da ghaira zalika fala yulumanna illa nafsahu. Wanda ya samu wani wannan kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Kana ta kwashe abin da ka zuba a banki, kila gado ka ci an bar maka, kila wani aiki kai ka samu, kana ɗiba, kana ɗiba, kana ɗiba, rannan sai ka je banki kana son naira 10,000, sai aka ce ai kuɗin ka saura 6,000. Kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. To yan uwa, mu yi ƙoƙari. Wannan kisa ta Fir'aunu ta ishe mu babban makaranta, ta ishi duk wani mai mulki babbar makaranta. Ka ji tsoron zaluntar talakawanka, ka ji tsoron zaluntar talakawanka. Wannan duk masu wazi hayaniya da muke ta yi, duk rigima yanzu da masu wazi suke abin kunya akan Shehu Tijjani Sidi Abdulkadiri, akan ɗariƙa, akan ɗariƙa. Ba rigima muke akan sallah ba, raka'a biyun asuba, hudun azahar, hudun la'asar, ukun magariba, hudun isha'i, shafa'i, wutari, rakatai da fajiri masu ƙarfi, duk ba kan wannan muke rigima ba. Azumin Ramadanu 30 ko 30 ba ɗaya, ba kan wannan muke rigima ba. A'a, ɗariƙa me ina ruwanka? Duk yadda mai ɗariƙa ya kai ya komo ya ce la astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ka bashi da Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, bashi da Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha, bashi da Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ka bashi da Allah. In kana so ka hana shi wannan, to ai wanda ya bashi wannan ba da ƙarfin tsiyayi bashi ba, a'a, ya bashi ne salaman salama. In ka gane ba kyau, to kai ma bi shi a hankali, ka raba shi da wannan istighfarin na safe da salatin da la ilaha illallah da subhana rabbika rabbil duk a hankali kai ma za ka hana shi in ba kyau, sai ka bashi wanda ya fi wannan. Kuma duk wannan abin da ake ta yi, alkiyama yanzu tsaya ko kuma ka zo kabari, mala'ikan da yake rubuta ma lada da mala'ikan da yake rubuta ma laifi, babu inda aka ce tambaye ka, ka san Shehu Tijjani ko ka san Sayyidi Abdulkadir Jilani? Ba mai tambaye ka wannan. Ka taɓa yin maulidin Annabi? Ka taɓa yin maukibi? Ka taɓa yin maulidin Shehu Ibrahim? Ka taɓa yin? Ba mai tambaye ka wannan fa. A kabari abin da za a tambaye ka lokacin da aka binne ka, mutane suka tahi suka barka, abin da za a fara tambayar ka addininka, annabinka. In ba aka tambaye ka Annabi Muhammadu, ka ce huwa Abdullahi rasulu, sai a ce koma kwanta, ka san Allah. Mani ɗiyar rasula fagada ba Allah. Ba mai tambayar ka wani shehu, ba mai tambayar ka wani salati. Salatin nan, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu.
In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, ɗaya Allah 10 zai ma, saboda matsayinka da matsayin annabin. Abinda za a tambaye ka a kabarinka annabi, duk wanda za ka bi wani malamin addinin musulunci, shi ma haka za a yi mar, shi ma haka za a yi mar. Ka bincika da mai Sayyidina Abubakar ya bar duniya, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu, da mai suka bar duniya? Almajiran waye? Almajiran Annabi Muhammadu. Ba wata hujja. In ka ga dama ka yi ɗariƙa, in ba ga dama ba ka bari. Kana tare da Allah da Annabi Muhammadu. Su ma wani suna tare da Allah da Annabi Muhammadu. Amma sai ga malam ana ta faɗa, ana ta faɗar maganganu, masallaci yana wa masallaci habaici. Ni ba taɓa ganin irin wannan shashanci ba. Masallaci, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi adam. Ga abubuwa Allah, ga shi masu mulki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana a kansu. Ka tsaya kana ɓata lokaci akan abin da bai zama wajibi ba. Raka'a ta alfijiri da shafa'i da wutiri sun fi ɗariƙa ƙarfi. Domin raka'a ta alfijiri, wannan nafila raka'a biyu, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. A tambayi Aisha radiyallahu anha, ta ce bata taba ganin nafila biyu da Annabi yake gaggawar yin ta ba kafin yi asuba irin raka'a ta alfijiri. Yaya shafa'i da wutiri? Tambayi malaman fiqihu, in gari zai waye kafin rana ta bullo baka yi ba, sai ka yi shafa'i da wutiri, ka yi raka'a ta alfijiri, sannan ka yi sallah asuba. In za ta kuce ma asuba, ka yi shafa'i da wutirin, ka yi sallah asuba, daga baya ka yi raka'a ta alfijiri. To malam, muna ta zafin kai, abin ya yi yawa. Idan mutum yana wa'azi yana zafi, kai ka ce shawara yake da Allah, ko Allah abokin shawararsa ne, wani dan wuta ne, kamar shi yake rabo, kamar shi kadai ne mai wa'azin mutumin kirki. Kuma da za ka bi shi, barnar da yake ta fita ka. Shin me yasa a cikin wutar jahannama 'yan wuta suke taruwa a gindin akwatin wuta? Akwatin ya buɗe, ga malam a ciki. Ci, ah, malam, ba kai ne kake gaya mana kaza ba? Ice kuntu anhakum wa atihi, abinda nake cewa ku yi ni ba na yi. In na ce ku yi ni ba na yi. Idan na hana ku shine aiki na. Ai akwai malamin da yake zama lagwanin fitila. Lagwanin fitila yana ƙona kansa, yana ba mutane haske. Ka sani ko kana ciki? Ba za ka roƙi Allah bai kiyaye ka? Sai zafi, wani kafiri ne, wani kaza, kai ta kafirta mutane ba gaira babu dalili. Kai ba mutumin kirki a gurinka sai kai kadai. Me hatara yan uwa, lokaci ne an riga an yi hawa, abin da ya rage gangara. Wani kuma ya ce malam, akwai satellite a wuta da aljanna, tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta akwai satellite. Wana do ashabin nar ko ashabul jannati ko anafidu alaina min alma'i aw me aw min ma razaqakum Allah. Ashe dan wuta yana gane dan aljanna, dan aljanna na gane dan wuta, ko kuma dan wutan ya fi gane dan aljanna, saboda dan wutan ya ƙone, ya soye, ya lalace. Yan aljanna anafidu alaina min alma'i, da Allah ku zuba mana ruwan nan, ko abin da Allah ya ba ku arziki. Sukan ce inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta wannan gare ku. Yan aljanna suna cikin aljanna. In ka lura yanzu talabijin ta duniya, Don a gane gaskiyar Ƙur'ani ga wanda bai sani ba, a yi masa gwari-gwari. Ba ɗauka nan Najeriya yanzu, ƙarfe 9 in yi na dare ana nuna talabijin network, duk talabijin ɗin Najeriya ta ɗauka wanda aka yi alkawari da su. Suna cikin labarin Kano, sai a ce bari mu duba kun wakilinmu na Maiduguri, sai ga kuma ta kama Maiduguri. Bari mu duba wakilinmu na Sokoto, sai ga ta kama Sokoto, amma duk a cikin akwati ɗaya. To haka ɗan aljanna, ɗan wuta yana gane ɗan aljanna, amma me zai mar? Babu abin da zai mar. To yan uwa, wannan hadisi kudusi da wannan aya ta Qur'ani wadda zan karanta ta yanzu, mu daure kowa ita kansa, nafsi nafsi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ya ce ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wata rana inda ɗa ba zai wa ubansa wani abu ko uba ba zai wa ɗansa ba. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Ka duniya ta ruɗe ku, ka shaiɗan mai ruɗu ya ruɗe ku. Bi hatara irin wannan yan haƙiƙa masu ɓata girman malamai. Ba nan aka samu wani ba yana gaya wa manzon Allah bakan magana da waƙa, ko ba haka ake ba ne? Ai ba kirista ba ne, ya ce shi musulmi ne. In ka taɓa annabi a kashe ka. Ƙarya nawa ake wa Allah? Wa qad tahazza rahmanu waladan. Sheke ce Allah ya riƙe yaya mata, mala'iku yan Allah ne mata. Da Sara su ce Isa dan Allah, Yahudu su ce Uzair dan Allah. Duk ba ƙarya ba ne? Yan hakika da suke wa shehunan addini ƙarya, ai ƙarya suke musu. Wani shehun addini ne zai ce ma in kana ɗariƙa, in ka sha giya ko kai zina ko ba abin da za ka samu, ba abin da zai same ka? Ƙarya yake yi. Sai a waiwaya da wa yake gadara? A'a, almajirin Shehu Tijani ne misali, almajirin Sai dai Abdulkadir ne ma misali. To shikenan, Shehu Tijani haka yayi? A'a. Sai dai Jiyali haka yayi? A'a. Sahabban Annabi haka suka yi? A'a. Kai, su waye samarin gidan aljanna? Hassan da Husaini haka suka yi? Wace ce yar gata, shugaban yan matan gidan aljanna? A sai da Fadima haka ta yi? Wace ce farkon imani da wannan Qur'anin? A sai da Khadijatul Kubra, na Khadija matar manzon Allah, uwar muminai. Ba aiko manzon Allah annabi ba, ran da wahayi ya zo mar, ya taho yana cewa Hadija, lulluɓe ni, lulluɓe ni. Ta ce menene? A lokacin ba a bashi annabta ba, ya aure ta saboda gogewarta da hankalinta da iliminta da kamewarta da mutuncinta da arzikinta. Ta ce tsaya a nan. Aka ce wasu malamai suka ce ta ce gashin kanta, kana ganin sa? Ya ce a'a. Ta mayar, kana ganin sa? Ya ce eh. Ta ce ba shi dan ba ne, Allah ba zai wulaƙanta ka ba Muhammadu. Kana sadar da zumunta, kana taimakon marasa lafiya, kana taimakon gajiyayyu, kana sada zumunci, kana kaza, kana kaza, babu. Zo mu je gurin wani dan uwana. Akwai Warkata dan Nofal. A sai da Khadija malami ne, malami ne, babban malami irin na da, ba fa wahayi ba annabta. Ta kai ta ce mai gidana wani abu ya dame shi. Ya ce menene? Manzo Allah ya gaya mar. Sai ya ce a a a a kai, ina ma ina da rai lokacin da mutanenka za su kore ka daga nan garin, da na taimake ka. Annabi ya ce ni? Ya ce kware kuwa za a fidda ni. Ce da gaske za ka bar nan garin, ko kana so ko ba ka so. Ina ma ina nan in taimake ka.
Sai ce ai irin ka bai taba zuwa da irin wannan abin da ka zo da shi ba, da wannan mutumin bakon da ya zo maka ya ce ka kira Allah, kai ne kaza, sai mutane sun yi rigima da shi. Kaga tun a lokacin Warkata dan Nofal ya nuna cewa ya sallama wa manzon Allah. Hadija kuma ita ce farko, amma kalli matsayinsu, yaya rayuwarsu take. In ke yar malami ce ko yar shehi ko yar gwani ko yar wa, ya nisa annabi, Allah ya magana da matan manzon Allah, ya ja kunnensu. Matan annabi ma sun haɗe markai, suna sha'awa su ɗan ji daɗi. Ya ce ba ni da shi. Allah ya ce karfa ku taɓa min bawa na. Matan, kar ku taɓa min bawa na. Wa in tazahara alaihi, an kun yi wa Muhammadu zanga-zanga, za ku haɗe masa kai, fa inna Allah huwa maulahu, ni Allah ni ne majibancin lamarin Muhammadu na. Wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa salihul muminina, da dukkanin mumini mutumin kirki, wal mala'ikatu ba'da zalika, bayan haka ma duk mala'iku mataimaka manzon Allah ne. To su kenan. Walid dan Mugira ya taba annabi, ya yi masa rashin kunya. Allah ya ce wala tudi kullu hallafin, kar ka bi duk wani mai yawan rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin azimin utillin ba'da zalika zanimin. Ya taba annabi, da mutane kuma suka yi imani da manzo Allah, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika mai hum khairul bariya. To ƴan uwa, mu yi hattara da zaluntar bayin Allah. Karatun jiya na ƙarshe, Fir'auna ya halaka. Duk wannan mulkin nasa, abin da ya tanadi a gidansa da kayan mulki da dukiya, dinare, azurfa, wane ne duka daiman ya kuma na talakawa. To shine ƙarshe Allah ce inna fi zalika la aya. Halaka fir'aun, yadda fir'aun ya halaka aya ce lura. Wa ma kana aktsaruhum mu'minina, mafi yawa ba su yi imani da Allah ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, Ubangijinka mabuwayi ne mai jin mai yawan jin kai. Watulu alaihim naba Ibrahima, Allah ya ce karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi, to ga wata nan kuma cikin gida a duba matsayin girman Annabi Ibrahim a gurin Allah. To baban Ishaqa, Annabi Ishaqa, baban Annabi Yaquba, kakan Annabi Yusuf. Wai ga gida kuma ya ɓare, ga baban nasa. Malamai sun yi magana da yawa, wasu na cewa ba mahaifinsa ba ne, wanda suka ce a tunda Allah ce Azara babansa, sai a tafi a nan. Kaga nan akwai bambanci da mahaifan Annabi Muhammadu. Annabi Ibrahim ya kirawo gidansu su imani. Manzo Allah ku an ba shi annabci, iyayensa ba sa nan. Akwai da yawa waɗanda suka mutu kafin haihuwar manzon Allah. To su wanda suka mutu in babu annabi, babu wani jakada da ya zo ya ce ku bi Allah, ku bi Allah, ku bi Allah, ba wani annabi da ya zo, sun tashi kawai haka suka gansu. Wannan ma ya tashi, shi ma ya gan shi. Kusan shekara 500 ba wanda ya zo ya kiransu. To sun zama ahlul fatara. In Allah ya so ya musu azaba, in ya so ya musu rahama, domin ba wani aiki, ba annabi a tsakani. Yanzu kamar waɗanda suke dajika, ana cewa har yanzu a cikin Najeriya akwai tsaunuka waɗanda ba su sauko cikin gari ba, suna yawo tsirara. Kaga wannan ba wanda ya je musu wazi. Amma da yawa ana samu malaman a Jama'atu Nasril Islam, Da yawa daga 'yan Munazzamatu Fitiyanin Islami, 'yan Fitiyanin Islami, 'yan Izala suna hawa irin wannan dazuka ko ƙauyuka, suna ɗan zuwa da ɗan kayan gwanjo, suna ɗan kiransu zuwa ga Allah. To kaga waɗannan in an kira su zuwa ga Allah an kafa musu hujja. Amma wanda ba a kira shi ba, kun ga da ai lokacin duniyar Najeriya tana zaune lafiya, duk inda aka fita wa'azi sai a ce an musuluntar da mutum 10. Allah ya jikin Sheikh Mahmudu Salga, wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, irin can su Sheikh Moduba Zailani, su Sheikh Moduba Tukur, su Sheikh Abul Fatai, su Sheikh Ibrahim Sale, ga sunan malamai iri-iri, su Sheikh Ahmad Bolari, ga sunan su Sheikh Balarabe Gusau, kai ga sunan manyan malamai. Duk inda suka je ana wa'azi sai a ce a dakata ga wani zai musulunta, a dakata. Ci Abubakar Mahmud Gumi yana cikin karatu suka ji an ce za ka musulunta, kana jin Larabci, kana jin Turanci, kana jin Hausa. Duk malaman nan yanzu mafi yawa yaushe ma daban da ka ji wani ya shiga addinin, sai ya ce maka in yi musulunta ina za shi, Izala ko ɗariƙa? Ayi in ba ya sa ba in yi musulunta gurin mai ɗariƙa sai wani mai Izala, ba duka ba, sai ce ai baka musulunta ba. In yi musulunta wajen mai Izala sai wani mai ɗariƙa, ba duka ba, sai ce masa ai baka musulunta ba, a nan ne za ka musulunta. To kaga duk irin waɗannan abubuwa yanzu yadda ake kiran mutane da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, yanzu babu, ba a yi. Da a kamfani sai ka ji mai kamfanin ya ce malam a zo ina kiran wani ya zo zai musulunta. To Annabi Ibrahim alaihi salamu iz qala li abihi wa qaumi ma ta'buduna, ya ce da babansa da mutanensa me kuke bautawa? Me suka ce mar?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Kifi na kalu suka ce na abudu asnama, muna bautar gumaka ne, itatuwan mu ga sunan da yan duwatsu da muka gyaggyara, fa nazallu laha akifina, ba za mu gushe ba kuma aina abudu asnama, kuma ya kamata din mu bauta musu domin su za su yi mana komai. Kaji abin da suke faɗa wa Annabi Ibrahim. Na'am.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Ƙalu ya ce hal yasma'unakum idh tad'una, to gumakan nan da kuke bauta lokacin da kuke bauta musu suna ji? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko ku suna amfanin ku da wani abu, ko ku in ba ku bauta musu ba suna cutar ku. Me suka ce masa?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Alamin. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya musu wannan suka ce a'a, bal wajadna aba'ana, iyayenmu muka samu suna bauta ma gumaka, mu ma muka yi koyi da su. Sai Annabi Ibrahim ya ce to afara'aytum ma kuntum ta'buduna, to ai wannan abin da kuke bautawa bari in gaya muku, antum wa aba'ukum al-aqdamun, da ku da iyayenku wanda suka shuɗe kafin ma ku ku zo, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, da su da ku ni ba ni ba su, a kuma raba gari, ni kam illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai shine kadai nawa. Suka ce ubangijin talikai wani iri ne? Su suna bautar gumaka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce shi sai ubangijin talikai.
Suka ce wanne ne? Me ya ce masu?
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم
يحيين. Ya ce Ubangiji na da nake kiran ku ku bauta masa shi kadai shine wallazi khalaqani, shine wanda ya halice ni, ban zama komai ba, fa huwa yahdin, kuma shine ya shiryar da ni, ya shiryar da ni, zai shiryar da ni, ya ma shiryar da shi din. Wallazi huwa yud'imuni wa yasqin, wannan ubangijin shine wanda yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni. Wa iza mariltu fa huwa yashfin, idan na gamu da rashin lafiya, wannan ubangijin nawa shine yake bani lafiya, amma gumaka ba za su bani kula, ba za su bani lafiya ba. Wallazi yumituni ko wanda in kwana na ya ƙare zai karɓi raina, thumma yuhyin, kuma zai tashe ni ranar alkiyama. To.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Wannan aya tana ƙara nunawa masu kira, masu wa'azi, su dinga yi wa karatu ladabi, su dinga sunkuyi da kai ga Allah. Ku duba girman Annabi Ibrahim. Annabawa kusan 100,000 daga ƙarƙashin zuriyarsa suka fito, annabawa. Amma ka ji abin da yake faɗi: wallazi admau an yaghfira li khati'ati yawmiddin, wanda nake ƙauna ya gafarta laifi na ranar alkiyama. Kun san laifin ma da yake faɗa? Malamai sun gaya mana, ya taho da matarsa daga Masar zai wuce Palestine. Akwai wani sarki, wani mugu, duk inda ya ga mace kyakkyawa sai ya ɗauke ta. To mata Annabi Ibrahim Saratu, ta a duniyan nan in kana neman mace mai ruwan 'yan aljanna, Saratu. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam ai gado yayi, tunda jikanta ne, gado yayi. To lokacin da ya gaya ma wannan sarki ga Ibrahimu da wata mace, ya ce wannan fa, sai ya ce ‘yar uwata ce. Bai ce matata ba ce, sai ce ‘yar uwarsa ce. Sai yana jin tsoron Allah akan wannan. Gashi ‘yar uwarsa ce a addini, ba ƙarya ya yi ƙarya irin kashe ka ƙaryar nan ba, amma sai yana jin tsoron Allah. Da ya ɗau gatari ya sassare gumaka, ya ɗau gatarin ya rataya akan babban gatarin, babban gunkin. Suka cewa ya yi? Ya ce su ne suka, shi wannan babban shi ya sassare gumakan, amma ku tambaye su. Suka ce a ka taba ganin sun yi magana? Ce to kwa dinga bauta abinda baya magana. To nan ma ina jin tsoron haɗuwa da Allah. Za a je bautar gumaka, Ibrahim tashi mu je. Sai ce ni saƙimin, ba da lafiya, don kada ya bi su. Shi ma wannan yana tsoron Allah. To kai ƙarya ka nawa? Mi hattara yan uwa masu wa'azi, a yi hattara da karatu, a yi wa karatu ladabi. Ga Annabi Ibrahim, wallazi admau an yaghfira li khadi'ati yawmiddin, wanda nake fata nake ƙauna ya gafarta laifuka na ranar kiyama. Rabbi, ya Ubangiji, habli hukuman, Allah ka bani annabta, ka bani, ka yi min baiwa, wa alhiqini bis salihin, Allah ka riskar da ni cikin bayinka mutan kirki. To kai kana wazi ka ce kai ne na kirki, Wa gaya ma? Ka hau mumbari kana cewa kai na kirki ne, ka shiga talabijin ka ce kai na kirki ne, kuma wai da'awa ma kake yi. Kana da'awa kai Ahlus sunna, kana da'awa kai sufi ne, ka iya jan carbi, ka iya rataye rawani, wannan kuma kai ka iya dage wando, ka iya gemu, kai sufi, kai Ahlus sunna, kowa yana gadara shi na kirki ne. Ya za ka zama na kirki? Wa ya gaya ma? Wani annabin aka aiko ma? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin ku nan ba mai shiga aljanna sai da rahama Allah. Wani ya ce har kai? Annabi ya ce wala ana illa an yatagamadda Allah bi rahmatihi, ni ma rahamar Allah nake nema. Mai garanti din fa kenan. An aiko tun a nan duniya, an abu sai na Abubakar gafara, Umar, Usmanu, Aliyu, Sa'adu, Sa'idu, Abu Ubaida, Abdurrahman, har zuwa su 10. Tun a nan duniya an musu garanti yan aljanna ne. Amma ka samu mamaki, sun fi kowa rashin bacci, banda ibada ba abin da suke yi. To kai kana wanke kanka. Rabbi habli hukuma, Annabi Ibrahim, wa alhiqini bi salihina. Da annabi ya tafi sama, duk annabin da ya gani sai ya ce marhaba da dan uwana, marhaba da dan uwana, marhaba da dan uwa. Amma wajen Annabi Ibrahim ya ce marhaba da dana, marhaba da dana, saboda Annabi Isma'il ta tsatsansa manzo Allah ya fito, dan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim ne ya kawo shi nan Makka ya ajiye shi. Wa alhiqini bi salihina, kai kana ganin ma har ma ka gamu da mutanen kirkin gaba ɗaya.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Waj'alni lisanan sidiqin, Allah na roƙe ka. Annabi Ibrahim na addu'a, kai ma kai addu'a. Allah ka sanya min harshe nagari ko ambato bayan bana nan, duk wanda ya ji labari na ya min kyakkyawan addu'a. Allahu akbar. Lisan sidiqin, zikiran hasana fil akhirin, waɗanda za su zo bayana har tashin alƙiyama. Duk inda aka yi magana Annabi Ibrahim sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Waj'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sanya ni cikin masu da gado cikin aljanna ma'abuciyar ni'ima. Allah ka sa ni cikin aljanna. An fa bashin, amma addu'a yake yi. An bashin. To kai ba a baka ba, ka ce ko ka sha giya ko ka yi zina kai dan hakika ne, ba abin da zai same ka sai ka shiga aljanna, ko kana neman mata in ka gida ma kar kai sallah. Ba dai Shehu Tijjani ya gaya ma wannan ba, ba Shehu Ibrahim ya gaya ma wannan ba, ba su suka gaya ma wannan ba. Wataƙila shedan ne ya zo maka a sura wani ya ce ka yi, amma ba shehunai ba sam. Wagafir me wagafir li abi, Allah ke gafara ga babana. Allah sarki, kowa yana so ya gan shi tare da mahaifinsa a gidan aljanna. Allah ka sa mu dace da iyayenmu. Innahu kana min ad-dallin, mahaifin nan nawa ya zama daga cikin batattu. To kun ga nan Annabi Ibrahim ai ya kira baban nasa ko da bai amince ba. Amma ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo babansa, amma baffansa shine Abu Dalibi, mahaifin Sayyidina Aliyu. Mahaifin Sayyidina Aliyu, kowa ya san soyayya da ya gwada wa manzon Allah. Kowa ina da yaya Aliyu, Aqilu, Jafar. Ku duba matsayin da Allah ya ba su, amma shi ya ƙi musulunta.
Ya ga Sayyidina Ali yana sallah, ya ce wannan me kake yi? Ya ce Muhammadu ne ya koya min. Ya ce a baya ƙarya, ci gaba. Kafaran Maka suka zo, Abu Dalibi, ka ba mu Muhammadu mu kashe shi, mu baka ƴaƴanmu, tunda kana son ƴaƴa. Ya ce ɗana abin da yake kiran ku gaskiya ne. Annabi ya ce Muhammad ba ya ce yawon babana ka ba da gaskiya. Ya ce Muhammadu ka ci gaba, baka ƙarya, ci gaba kawai. Ya nemo samari masu jin ƙarfi, ya ce ku tsaya bayan Muhammadu, duk wanda in yana wa'azi, duk wanda ya taba shi ku yi maganinsa, kar ku bari ya taba shi. Da ya zo mutuwa, kaga abin sha'awa, ga wani yaro bai Yahude yana wa Annabi hidima a gidansa, ba shi da lafiya. Annabi ce na yaron naka shi bai da lafiya. Annabi ce to mu je a duba shi mana, saboda makarimul akhlaq irin na manzon Allah. Ya je ya sami yaron, ya ce ya jikinka? Ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah dai. Ya ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi, sai ya kalli baban, sai ya kalli Annabi. Da ya kalli baban sai uban ya ce bi abin da baban Kasim ya gaya maka. Sai ya ce la ilaha illallah. Sai manzo Allah ya miƙe ce alhamdulillah, Allah na gode ma da ka tsere da yaron nan daga wuta. Ya mutu shikenan, aljanna straight. In kana neman tazarci, wannan shine tazarci, ya wuce kawai abinsa. Amma da aka zo ba mahaifin Sayyidina Aliyu ya zo ya ce wa babana ka ce la ilaha illallah in maka shaida gaban Ubangiji. Ya ce Muhammadu kai haƙuri, ka ci gaba da duk abin da kake, baka ƙarya, ka ƙyale ni kawai. Haka ya ƙyale shi. Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta, Muhammadu baka shirye wanda kake so. Da ya mutu Annabi ya dinga kuka saboda alkhairin da ya mar, da kariya da yi masa, da ƙauna da ya nuna mar. Shi ya nema masa jari gurin Hadija radiyallahu anha, shi ne ya wuce gaba wajen auren Hadija da Annabi Muhammad. To ga soyayya. Da ya mutu ya dinga shafa jikinsa, ina gudun kada wuta ta kona shi. Akwai inda bai taba ba, ta nan ake masa azaba. To kuma amma Annabi na cewa ba dan ni ba ma da yana can ƙarƙashin ƙasan wuta. To malamai sun yi ta maganganu iri-iri, kuma ba sa sakin baki ko bakar magana akan Abu Ɗalibi. Shi yasa masu sakin baki yanzu akan iyayen manzon Allah marasa kunya ne kawai, ba su da kunya. Abu Ɗalibin ma da kirikiri ya ce ba zai musuluntan ba, ba mai zaginsa, ba inda za ka yi karo da wani malami a duniya duk karatunsa wanda ka ji zai zagi Abu Ɗalibi, baka taba ji ba, saboda soyayya da ya gwada wa Annabi. Wannan kuma shiriya ta Allah ce, innaka la tahdi man ahbabta. Amma yanzu kawai dan a tozarta gidan Annabi sai ka ji mutum ya ce mahaifin Annabi da mahaifansa ba musulmai ba ne. Wa ya gaya maka? Ya kawo wasu kalmomi ya ɗora. Kuma kai mai wa'azi yanzu ba mahaifan Annabi ba, mahaifi da kakannin dagacin garinku a ina suke? Mahaifin sarkin garinku a ina yake? Mahaifin baban kakan matarka yana ina? To me naka na cewa iyayen Annabi suna ba musulmi ba ne? Wani wa ya saka wannan karatun? A ina ka ɗauko? Ta ina ka sani? Ko ubanka da uwarka aka ce yan wuta ne, ba za ka ji daɗi ba. Kuma kawo Annabi kara, mutumin da ka ƙyale shi da Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka. Kai ka san waɗanda Annabi zai ce ta lahira, wanda ƙarshe zai zo ya tsaya a ƙofar wuta ya ce duk su fito. Mala'iku ta ce ya Muhammad, waɗannan ba mutanen ka ba ne, ce ku ƙyale ni, fita su fito. Annabi uban kowa ne. In Allah ya ba Annabi ceton Abu Ɗalibi, ina ruwanka? Kai ka san inda zaka a lahirar? In an baka ceton ba za ka wuce ba? To ku yi hatara, nan gaba shaidan zai zo ya dinga haddasa na an da an Rasulullahi.
Allah jika malami haddasana ya kare mutuncin gidan Annabi Muhammad, ya karanta Buhari, Muslim, Ibn Majah, wane ne. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da ya zo mutuwa kamar ya sani, ya ce za a je a huta, ashe huta zai. Allah ya ji kansa, Allah ya masa afuwa. Mai son makarantar nan ne ba da wasa ba. Allah ya gafarta musu don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Salim. Na yi maka garaje ma a abin da nake faɗa. Duk wani wanda zai ce maka ka kama ni, ka riƙe ni, ka yi min hidima, in alƙiyama ta tsaya, in an ce ka tafi wuta ka riƙe ni, la ilaha illallah, ka riƙe shi, ana za ku haɗu. Wai kana masa hidima ne, wai a lahira in an ce ka tafi wuta riƙe ni, to ka riƙe shi. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa gafir li abi ko wala tuhzini yawma yub'asuna. Allah, kar ka wulaƙanta ni ranar da kake tada bayinka. Yawma tubula sara'ir, rana ce da dukkanin kowa nafsi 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 nafsi, banda Annabi Muhammad, shi kuma yana cewa ummati ummati. Ran da za a je na kirki da za su haɗu, mu je Annabi Adamu. Adamu, kai ne uban talikai, ka nema mana ceto gurin Allah. An tashi a tsaye tsirara, ba mai riga ba mai wando, sai wanda Allah ya yarda. Rana ta yi ƙasa, mala'iku sun sako sun kewaye al'umma. Wa burzatil jahimu lilga, an fito da jahannama, tana da ragama 70,000. Kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne yake janta, amma tana jan su. Ka duba ƙarfin mala'ika, amma tana jan su. Annabi Adamu ne ma mana ceto wuri, ce ni Allah ya yi fushi, ku je gurin Nuhu. A je gurin Annabi Nuhu, kai ne kaza, kai ne farkon manzanni, ka nema mana ceto. Ya ce a'a, ku yi gaba, ni ma take na nake yau, ni da ne addu'a duniya ta nutse. Rabbi la tajar alal ardi ko min kafira da yara, duniya ta nutse. Ku je gurin Annabi Ibrahim. A je gurin Annabi Ibrahim, ce ni da ne ƙarya sau uku wadda muka faɗa ɗazu, ba ma ƙarya ba ce. Ku je gurin Annabi Musa, shi ne ya zance da Allah, ce ni da na zo da Allah nan a taura kuma ne addu'a Fir'auna da mutan suka nutse. Ku je gurin Annabi Isa, shine Ruhullah. A zo gurin Annabi Isa alaihi salamu, ce a ce ya annabin Allah, ka nema mana ceto wurin Allah. Annabi Isa alaihi salam ya ce ni da Nasara suka ce ni dan Allah ne. To Allah ya fushi yau, zan ba ku hanya, ba wanda ya isa ya doshi fadar Allah sai Muhammadu. A zo a samu Annabi sallallahu ya Rasulullahi, ka nema mana ceto wurin Allah. Ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan yi ceton kuwa, ni ne mai ceto kuma ni zan yi ceton. Kuma da nassin Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani masu ƙarfi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Wa qalu ittakhadha ar-rahman mai waladan subhana bal ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli, har zuwa ƙarshe, wallahi yashfa'una illa liman irtada wa hum min hashyatihi mushfiquna. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai ceto, zai faɗi wa Allah sujada, yi wa Allah wani irin kirarin da ba wani halitta ta Allah bai wa Allah irin wannan kirarin ba. Allah ce Muhammadu daga kanka. Wata rana in ji Abi Huraira, Abu Huraira Allah ya kara mar yadda, yace manzo Allah ya daga wani nama zai sa a bakinsa, karfata ce ta akuya, wa kanat tu'jibuhu, karfata ne tana ba shi sha'awa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, kalmar da ya faɗa, ya ce ana sayyidu walad adama ko ana sayyidun nasu yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane ranar alƙiyama. Hal tadaruna mimma zalika? Annabi ya ce kun san yadda aka yi haka? Yajma'u Allahu nasa, Allah zai haɗa mutane awwalina wal akhirina, na farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kusanto da rana ta zo daidai kawunan mutane. Baƙin ciki da wahala ta yi yawa, mutane su ce yanzu ba ma je neman ceto ba gurin annabawa. To shine za a zo har zuwa kan Annabi Muhammad, ya ce ni ne da ceto, ni ne da ceto, ni ne da ceto. Yau Allah su jira Allah ce Muhammadu, daga kanka me kake so a baka? In ceton ne a baka. Akwai wanda za su shiga aljanna wanda ma ba hisabi ba uquba, albarkan manzon Allah, su tafi aljanna kawai. Cikinsu akwai masu haƙuri wajen ibada. Akwai magana ceto, Allah ya da abin bashi gobe za mu yi magana ceton nan da yawa. To shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna, ran da dukiya ko 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Ka je da dukiya ina, kamfaninka yana gida ya zama gado, gidajenka sun zama gado, motocinka, mulkinka wani ma ya hau, an gama tuni ma. Allahu akbar. Yawma la yanfa'u malun wala banun ko 'ya'ya illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawar zuciya, shine kawai Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da ceton. To Allah ya sa mu je da kyakkyawar zuciya. Na'am.
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين.
Wannan na gaya maka fa, Annabi Nuhu ne alaihi salam fa aka je wajensa da Annabi Adamu, ya ce nafsi nafsi. Annabi Ibrahimu ne alaihi salam aka je gurinsa fa. Annabi Musa ne fa aka je gurinsa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kai kuma waye? Wani zo ya damfare ka yi maka fa wannan? Na ga wani abin wayar hannun nan yana kewaye Ka'aba, ina cewa Ubangiji, wani fa, wani fa an zalunce shi, wani fa Ubangiji ka karɓa masa haƙƙinsa, ba ma son sa, Allah ka ba wani, Allah ka ba wani, a Ka'aba. Kuma wankin ya koma jikin ɗakin Allah, a nan za a yi wanki. Wani kuma ya shiga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga wayar hannu, in ga ɗauke ni Ubangiji, ga mu a gaban mai gidanmu, Ubangiji ga wani, jama'a duk wanda yake da buƙata ya sa buƙata a zuciyarsa, gashi nan za mu yi addu'a daga nan Allah zai biya masa. Wai wai saka wannan ai wanki ne a gaban annabin. Su sahabban annabin haka suka yi, waɗanda suke wucewa gaban annabi suna assalamu alaikum ya rasulullahi, da nutsuwa fa suke yi. Kai kana riya, kana ɗauka da hoto, ga ma'anan a tsaye jama'a kowa ya sa bukatarsa, duk wanda ya gani ya sa bukatarsa Allah zai biya masa. An ki yaƙi. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah isa. Salati goma ga annabi. Allahumma salli. Amin. Ga kuɗin mota, ga kai masa kuɗin mota. Kabiru, kai masa kuɗin mota. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa. La ilaha illa Allah goma. Allah ka gyara zukatanmu.
Shi ya gama addu'a. Allah ya sauke ka lafiya. Jama'a, muna roƙon hasbunallahu wa ni'mal wakilu da Allah a wannan makaranta mai albarka. Da Allah ko da bakwai bakwai a yi mana a gida, ko 10 ko 100 ko 1000, ƙasar muke wa addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu gaba ɗaya, nan da shekara guda ɗin nan, duk wanda zai karɓi ƙasar nan yana da aiki, sai ya tsuguna wa Allah. Haka jihohinmu na Najeriya, duk wanda zai karɓi wata jiha, wallahi jama'a, sai ya tsuguna wa Allah. Abubuwan da yawa sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. Kuma duk wanda zai hau, mi masa addu'a ta alkhairi. Wanda zai bari, mi masa addu'a ta alkhairi. Mu daina zagi da tsinewa da bakar magana. Allah ya shirye su, Allah ya sa su hanya madaidaiciya, Allah ya haɗa su da mutane na gari wanda za su taimaka musu, Allah ya raba su da wajen lafiya saboda albarka annabi Muhammadu. Da Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakilu bakwai, hasbunallahu wa ni'mal wakilu bakwai. Gobe in Allah ya kai mu lafiya, in dai magana ceto ne, ka zo ka ji ayoyin Qur'ani da suke magana ceto, kuma ka ji wanda za a ba ceton. In akwai irinsa a unguwarku, to ku sai ka je wajensa. In babu irinsa a unguwarku, to ka dawo kan wannan. Shine Annabi Muhammad. Ilafi da falaki da nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Akwai gwani Nafi'u da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gwani Nafi'u, ai mar addu'a, Allah ya gafarta masa. Wannan makaranta muna roƙon Fatiha, muna da buƙata a wannan makaranta, Allah ya biya mana, Allah ya idda nufi don albarka Annabi. Karanta Fatiha. Muna da bukatu tsakaninmu da Allah, mu karanta Fatiha, Allah ka biya mana. Akwai yan uwa da yawa da suka aiko, waɗansu suke test a cikin waya, a yi musu addu'a, Allah biya musu buƙata, Allah biya musu buƙata, Allah ya raba su da duniya lafiya, Allah ya tsare musu mukamansu, Allah ya musu kyakkyawan sakamako na alkhairi. Bisirrul Fatiha. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.